Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Godiya kawai zan ma Allah, tunda in an koma kwanaki 80 baya, 'yan Nijar ba su walala yadda suke so, ba sa su iya magana yadda suke so, ba sa su iya bunƙasa yadda suke so. Lalle akwai muna cikin tsanani, amma tsananin nan ba laihinsu ba ne. Yau 'yan ƙasa suna murna kuma sun dogara, sun haƙura da cikin halin da suke nan ciki, tunda hangen nesa ne muke yi. Hangen nesa shine mi a ƙarshen transition kin nan mun yi imani da Allah ne ke daɗi kawai ne zai zo, tunda bayan wahala dole daɗi zai zo.
Wata 3 na CNSP, mu dai muna godiya kuma muna yaba, tunda wa'anga wata 3 da an kai, kowa ya ga da dai wadda Nijar take. Yau 'yan Nijar duka an zan uwa guda uba guda. Kuma an ka ɗauka milkin da an kai bayan nan duka milki ne wanda ko kare ba ko karen da a gidanka baka milkin shi haka nan, tunda ana son mutum kowane ya kai lokacin da yana huta. To Nigerian sun gaji, milkin nan ya wahal da su. Don vraiment ya kamata yau CNSP duka ƙoƙarin gar su ga suna yin shi ne dan ƙasa. Kuma wagga kokowa da aka yi, kamar babu ma wani zabi. In yau ban mu ta ba, duk wanda an kai dai sai mun yi ta. Tilas ne ga 'yan ƙasa mu tsaya don da incin mu na ƙasa, mu tsaya mu kama mu soja ga, tunda soja su zo ne don su ceci ƙasa ga. Kuma alhamdulillah, yau in ka ɗoka duka 'yan ƙasa an zan uwa guda uba guda, don kowannan ma alheri babba ne fisbillah. Tunda kakin CNSP su zo Nigeria, in ka ga mutunan, in ka ga wani dan uwanka ma, kamar ma duk ku rikice ku ta bugun juna. Tunda akwai abubuwa da yawa wanda ake yi, sai ka ga abu gashi nan na walakanci da rashin girmama dan adam ana yi. Me yanzu wannan abu duka vraiment mun samu sai ta zo, duk ɓannar da aka yi ta taka mata birki. Tuma in ana ɓanna cikin ƙasa, in an ka taka mu abu birki, muna tsammanin da gaskiya kenan in dai ɓannar ta tsaya, duk abin da zai yi gaba gyaruwa ne kuma alheri ne ga 'yan ƙasa.
Al'ummar ƙasa sun ce gwagwarmayar bata ƙare ba, don haka sai mu haɗa kanmu mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya don cimma gurin ceto da ƙasar Nijar daga halin ƙaƙanikayi.
A ci gaba da labaran namu, mu sanar da ku cewa gidauniyar da aka girka ta ceton ƙasa mai suna FSSP na ci gaba da samun gudunmuwa nan da can daga 'yan ƙasa na nan cikin gida da kuma na ƙetare. Ɗazu-ɗazu nan da yamma, 'yan kasuwan Nijar ilahirin su kakaf suka haɗu suka tattara kuɗi kimanin miliyan 722 da jika 530 da 'yan kai, waɗanda aka miƙa ga hannun shugabar ita wannan gidauniyar ta ceton ƙasa. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin wakilan 'yan kasuwan ya yi mana a game da wannan muhimmiyar gudunmuwa da suka ba da.
Ni Ibrahim Badaje kenan, directeur financier na Chambre de Commerce. To, taimakon ga dai kama wada shugaban kasa ya sa an kai kira da a tallafa ma kasa, shine yau chambre suka tare da 'yan kasuwa aka yi tarbace, kama suka kawo tasu gudunmowa ta cikin wanga yani da muke na taimakon kasa. Tunda an ce me yake da suna kama ma kasa sai dole 'yan kasa, kenan zancen kasa ne ake. To yanzu shine na 'yan kasuwa suka kawo nasu gudunmowa, da an shida wajen miliyon 600, yanzu an samu miliyon 722. To ga yanan dai wanda 'yan kasuwa sun ka kawo. Yanzu wanga an harko ne, akwai wanda ke nan ta da baya. Wanga zubin harko ne, in Allah yarda nan kuma za a ƙara wani zubi insha Allah. Kenan muna kira ga sauran 'yan kasuwa su ma wanda sun kawara, wanga ba ƙarshe ne ba, kenan Allah yarda za a ƙara kuma nan zuwa gaba.
A ci gaba da ƙoƙarin wayar da kan 'yan ƙasa da kuma kamfanoni na cikin ƙasa da sauransu, saboda kowane ya samu rawar da ya taka a cikin wannan sha'ani na ginin ƙasa ta hanyar ba da tasa gudunmawa. To dangance da haka ne a ranar jiya shugabar gidauniyar ceton ƙasa ta yi wata ganawa da shugabanni na kamfanonin wayoyin salula da ke nan ƙasar mu Nijar. A yau ɗin nan da safe kuma ta gana da shugabanni na ƙungiyoyin addini na musulunci da kuma na Kirista. Zula Hagambo ta haɗa mana wannan rahoto a kai.
A wannan ganawa ta jiya da shugabar gidauniyar ceton ƙasa ta CSSP, Madam Burarai Kijar Makwaitai, da wakilan kamfanonin waya na Airtel Niger da Moov Niger da Zamani, an samu tsara yadda za a yi aikin da ƙudurin dokar nan mai umarnin a hudda dala 2 a cikin kowane kira da farfe na kira da na mega. Bayan an fahimci juna akan ƙa'idodin da aka tsaida, ga dai bayanin da wakilan kamfanonin suka yi mana.
Client ɗinmu wanda suke aiki da Moov Money sun san déjà yadda ake yi.
Mun tanadi yadda za su yi iyakar gwalgwado wanda zai zama musu da sauƙi kuma ba cikin wani wahala ba su aika abin da suke so. Kenan shi ne muka tare muka ce musu duk mai son aika gudunmuwar shi a cikin wanga tsari ake ciki yana iya yin tarmamuwa 157 tarmamuwa 151 tarmamuwa 8 5 0 5 0 5 0 5, kuma ya koma ya tarmamuwa ya yi 8 5 0 5 0 5 0 5. Don 05 su uku ake yi su biyu. Don a yi 8 85, on va dire, a yi 0 da 5 0 da 5 0 da 5, kuma a koma a sa étoile, kuma a soma a sa 0 85 0 da 5 0 da 5 0 da 5, kuma sannan sai mutum ya jefa kuɗin da yake son, in jika 100 ne, in jika nawa ne yake so, sai ya sa, kuma sai koma ya sa mot de passe ɗin shi, sai sa kuranga, sai aika. Da ya sa wannan ana aiko mishi message, sai ya buga ɗaya ya ce a ce mishi kamar yara ne da ya aika kuɗin shi. To haka ne muka tsara mu wajen mu don mu samu ma masu aiki da layin Moov su samu su ma su shiga cikin wanga tsarin. Kamar wanda ba su da layin kwanta wanda ake ce mishi mu na Moov Money, suna iya buɗe kwanta ɗinsu su yi kuranga, su yi tarmamuwa 157, su koma su sa tarmamuwa su sa ɗaya, su sa kuranga, su za su samu message wanda zai ce musu sun shiga cikin, sun buɗe kwanta ɗinsu. Ga wannan lokaci suna iya zuwa su nema inda ake sai da Moov Money su saya don su samu su aika gudunmuwarsu a cikin wanga tsari. To wanda ake sai da ko ina ana sai da, tunda muna da kuma na falsa me ake ce musu masu sai da mu, akwai wanda muke ce point de vente, masu shaguna, masu teburori, akwai distributeur, kowa ya san su. Akwai ma agence ɗinmu, mutane suna iya zuwa agence ɗinmu ma su saya kuma don su samu su aika. Kuma wanda bai gane ba, wanda yake bai fahimta ba da abin da muka gai, yana iya kiran lamba 888 sau uku, sai a bashi cikakken bayani, sai ana iya kwatanta mashi yadda zai yi ya samu ya aika me ake ce mashi waga gudunmuwa.
Mu a kamfanin Airtel, tsari wanda muka kawo shine cikin aikan da kullum muke yi da layinmu na Airtel bisa harka Airtel Money, mun ba da hayya wanda duka kiliyankin Airtel yana iya ya yi tallafin shi tare da buga wannan lamba wanda za ni ga muku, sai ku shaurara da kyawu. Duk wanda ke son ya yi taimako na cikin wannan gidauniya ta ƙasar Niger, ya buga tarmamuwa 436 tarmamuwa 1 tarmamuwa 1 tarmamuwa 22 da 7 tarmamuwa, ya sa kuɗin da yake son ya yi gudunmawa da tarmamuwa, ya sa kuma 227 tarmamuwa, sai ya sa mot de passe shi, abin da ake ce ma code security da yake da shi kaɗai ne yake da shi, ya sa dièse, sai ya aika. A lokacin nan yana samun message da ke ce mishi ya yi taimakon ƙasa game da wannan gidauniya da aka sa bisa ceton ƙasa. Muna kira ga duka kiliyankinmu da duka faɗin Niger, duka ko ina suna iya su tahi su samu wannan Airtel Money duka inda muke da masu saida saide-saide kayan Airtel Money, ko ya zama shagon Airtel Money ne, ko ya zama wurin ɗan kasuwanci ne, ko ya zama wurin abokan aikinmu, abokan mahawartar mu na sana'a, zan cewa da Al'izza, wanda ke su ma ba da wannan Airtel Money. Wanda duk ke da niyyar an yana iya zo can ya karɓi Airtel Money ya yi nashi tallafi cikin wannan gidauniya da ƙasa ta buɗa.
Don mu Zamani Telecom mun kawo namu gudunmuwa bisa da kiliyankinmu masu yin Zamani Cash, yadda za su yi su ma su kawo nasu tallahi bisa wanga tsari da aka kawo. Don Zamani Telecom ta yi muku masu yin Zamani Cash, don an kawo muku fasaha mai sauƙi wadda za ku bi Don ku aika abin da kuka yi niyyar badawa. Shi wanga taimako da aka ce kowa ya ba da, ba a cilasta ma mutum ba ya yi. Duk wanda ya kai ke iya yi, yana Zamani Cash, sai ya zo da salular shi ya yi kwaranga 144 kwaranga, ya sa lamba 7 kwaranga, ya sa kuɗin da yake so ya aika, ya sa kwaranga, ya sa kwadikin shi, ya sa kwaranga, sai ya aika. Kenan duk wanda yake so ya wannan tallafi, ko lokaci, ko da safe, ko da maraice, ko da dare, in dai yana da Zamani Cash, sai ya yi kwaranga 144 kwaranga 7 kwaranga, ya sa kuɗin da zai aika, kwaranga, ya sa code, ya sa kwaranga, sai ya aika. In kana so ka samu Zamani Cash, sai ka diba duk wajen masu yaran na namu masu gilet na ke gani masarori suna sai da Zamani Cash. Akwai shaguna cikin unguwan ne suna sai da Zamani Cash. Akwai shago namu na musamman na Zamani wasi, wajen shi ma kana samun Zamani Cash. Ko kuma ko wani dan uwanka yake da Zamani Cash daga wani ƙasa ko wani gari, yana iya tallabo maka, ce ni ma barin tura maka kaza saboda kai ma ka bara naka gudunmuwa.
Kuma a ranar yau Alhamis, gidauniyar ta ceton ƙasa ta gana da wakilan ƙungiyoyin addinin Musulunci da na Kirista saboda kowannensu daga nashi ɓangare ya ba da tasa gudunmuwa.
Mun saurari wakilai wanda an ka ɗora ma nauyin tahiyar da wannan gidauniya ta taimako tsakaninmu wa mu wa mu kwa. Gidauniya ta taimakon soja wanda a cikin, wanda a bisa terrain saboda su kawo mana zaman lahiya. Gidauniya ta taimako ga mutane wanda yaƙi ya rutsa da su. Gidauniya ta taimako bisa abin da ya shahi duk duka al'amuranmu na ƙasa saboda mu koyi ɗauka nauyinmu da nauyinmu da kanmu da kanmu, tahiyar da al'amuranmu na ƙasa kuwa. Saboda haka nan, malamai sun saurari wannan bayani kuma sun yarda da shi, kuma kai tsaye don su ba da ƙaramin misali, kai tsaye kowa ya ba da abin da ya ba da saboda sauran mutane su biyo bayan wannan misali kuwa. Hakanan kuma kamar da kuka gani, insha Allahu, nan da zuwa gobe Juma'a, wajen sallar Juma'a, limammai masu wa'azi za su ba al'umma bayani bisa abin da ya shafi wannan hali, saboda mutane su yarda su karɓi wannan shawara wadda shugabannin soji suka ba da saboda taimakonmu da kanmu da kanmu.
Wannan ganannaki da gidauniyar ceton ƙasa ke yi a kwanakin nan, a kowace sahiya ta Allah ana samun taimako. Wannan shi ke nuna cewa 'yan Nijar sun ba da haɗin kai 100% ga wannan juyin mulki da kuma Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, wadda a yau ta samu wata 3 cif a jagorancin ƙasar nan.
Dangance da sha'anin kiwon lafiyar al'umma, mu sanar da ku cewa hukumar nan da aka girka domin sa ido akan ingancin magungunan da ake amfani da su a cikin gidajen likitocinmu da kuma asibitoci, ta yi wani zaman taro domin duba wani labari na waɗansu magunguna da ke da illoli daban-daban waɗanda ake sayar da su a wuraren sayar da magunguna a ƙasar nan. Ga dai sanarwar da suka fitar ta cewa jama'a ya kamata su yi hattara da waɗannan magungunan da suka zano a cikin wannan sanarwar kamar haka.
La note là da muka hiddo ta cikin tsarin kamar kula da magani ne bisa kan kamar kasuwa, maganin da ake saidawa a ko ina. Kun san magani shi dai, ana kirkiro shi, kamar da kirkiro shi yana iya samun illa bisa kan abin ga mai shan shi, wanda da aka kirkiro shi da ba a san da shi ba. Me sai an kula ne kamar cikin wanda yake ake shan shi cikin al'umma, a lokacin da ake iya gano kamar wasu matsaloluka. To ita wannan takarda bisa kan wannan cikin wanga tsaron ne da aka samu aka ga kamar illolin ga da gare su waɗanga maganuka. Don ka wannan takardar dole ne mu hiddo ta, tunda gaskiya abu ne wanda yana iya ja cututtuka da yawa, kama bisa kan lahiyar mutane, kama wani hawan jini da kuma kamar malati na zazzaɓi haka, zazzaɓi convulsion kenan ko, da kuma ana iya samun malati da yawa bisa kan hwata kenan, kamar allergy haka.
Don wannan maganukan na majina ne. Maganin majina kuma kowa ya san da mutane na shan su ƙwarai, surtout cikin wanga lokaci na sanyi ana shan su ƙwarai. Mai gaskiya akwai yawanci duka suna ɗauke da wasu molecule cikinsu wanda su ne ke jawo waɗanga illolin da wasu ƙwayoyi da ke jawo wannan illolin da aka yi bayani cikin wannan takarda. Don kuma maganukan su wurin 25 ne aka gani bisa kan kasuwa. Mai kahin mu hiddo wannan list ɗin, sai da muka yi aiki wurin masu sai da maganuka duka da masu kawo su da masu kera su suma. Don sai da muka gani dabar waɗanda ke da koyi nan ƙasar kayan mu hiddo wannan takarda. Don duk wannan tsari yana cikin aikin agence ɗin. Kenan yanzu abin da muke so kuma, vraiment muna so mu ja hankalin mutane tunda su yi kula, su yi hankali da kamar maganukan da suke sha. Magani an san yana ba mutum lahiya, mai amma mutum kuma yana da illa. Tunda ka san ka an ka sha magani, ka san da in ka sha wannan maganin ya yi ma kama ya warke ma ciwon da kake so, kai kirkiro ma kuma wata matsala can can daban. Don shine directrice ta ce kama diba ake, kamar rapport bénéfice risque ne ake. Maganin nan sai ka tambaye kamar likitoci, wanga in na sha shiga wani ciwon da gare ni, est-ce que in na sha wannan maganin, est-ce que bai ja mun wata matsala? To a lokacin ba shine muke gani ba cikin kwanakin biyun ga. Mutane kawai magani sai ne suke wanda ake shan bonbon ake mishi kawai, da kaga magani kawai ka sha. To kaga kuma in babu irin wanga abun, mutane ba su iya ganewa. Don muna jan hankalin mutane gaskiya su zan kayan su sha magani duka su yi hankali bisa kan abu, kuma su tambaye likitoci, ko kuma an farmasi ne ka tambaye wanga maganin kayan in sha shi, tunda yanzu kamar an ce yana sa hawan jini, malati na hawan jini, est-ce que ina da tension, in na sha wanga maganin yana iya jawo wata matsala ko kuka.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa jihar Agadez, inda gwamnan jihar Agadez ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a ranar yau ɗin nan Alhamis domin gani da ido a cikin ofisoshi daban-daban na ma'aikatan gwamnati irin yadda ma'aikata ke gudanar da ayyukansu da kuma irin yadda suke halartar wuraren aikin daban-daban, tare da sauraren su akan abubuwan da suke na kokensu gabaki ɗaya. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Ibrahim Samaila daga Agadez.
Tun yayin da aka naɗa shi a kan jagorancin jihar Agadez, gwamnan jihar Agadez Général de Brigade Ibra Bulama Isa ya soma waɗannan ziyarce-ziyarcen na ganawa da sassan wato ma'aikata na sarushin gwamnati. Don shi ne a yau da sahe ya ziyarci ma'aikacin nan daban-daban, ɗauko daga ma'aikatar ƙidaya mai sunan INS, da ta gine-gine, da ta sifiri, da ta ma'adinai, haka zalika da ta man fetur, da kuma wato ta makamashi, da nan kuma da ta kasuwanci. Général de Brigade Ibra Bulama Isa ya je ya ga cikin waɗanne irin halayya ne suke gudanar da ayyukan su kakin wato a ƙarshe a kawo musu ɗauki. Ƙarshen waɗannan ziyarce-ziyarcen, magashin garin Agadas Abdurrahman Turawa ya yi bitar wato wannan rangadin a cikin sassan sarushin na gwamnati.
Duka abu guda ne dai, babban rashin ƙwararrun ma'aikata. Wasu direction gwamna ya gani directeur shi kaɗai ne, kuma cikin sauran département na jiha wani bi babu ma cadre, ko akwai su duka département na jiha ba su da direction kin, bai wuce département ɗaya ko biyu ba wanda ke da wannan ma'aikata. Hali musamman in kuka ɗauki direction ta équipement, directeur shi kaɗai ne, shi kaɗai ne, sai Arlit da ke da guda agent. In kuka ɗauki commerce, directeur shi ma shi kaɗai ne. Kenan gwamna ya ce za a magana da can ministère wanda ke kula da wa'annan ma'aikatan na saboda a samu a gaggauce a ciwo ma wannan matsala. Wasu ma'aikatan aka kawo su ba su zawa, wasu kuma sun tayi ritaya ba a samu ba sauyinsu. Kenan gwamna za ci gaba da zuwa ga wa'annan ma'aikatan na saboda A ga yadda suke aiki kuma a ga matsalolin da suke ciki. Shine yau ziyartar da muka yi.
A duka inda ya bi, gwamnan jihar Agadez Général de Brigade Ibra Bulama Isa ya yi gaisuwa da ƙarin kuzari daga yabo game da ayyukan da waɗannan ma'aikacin nan suke gudanar da su, inda ya gayyace su da su ci gaba ta wannan hanya.
A jihar Maradi, mu sanar da ku cewa a ranar jiya ne aka buɗe zaman taro na majalisar jihar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ita wannan majalisar, Dr. Lawali Malam Musa. An samu halartar gwamnan jihar Maradi, cewa da Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman. Usaini na Bako da Lawali Suleiman sun halarci taron, ga kuma rahoton da suka haɗa mana akai.
Yayin da yake jawabi buɗe wannan zaman taro, shugaban majalisar jihar Maradi Dr. Lawal Malam Musa ya bayyana makasudin shirya wannan taron majalisar karo na huɗu. Dr. Lawal Malam Musa ya ce doka ta baiwa majalisa yin taron kasafin kuɗi sau huɗu a shekara. Wannan kuwa shine taro na ƙarshe. A wannan zaman taron dai za a ba masana a fannin raya karkara kamar na gandun daji, masu ba da ruwan sha, ilimi da kuma lafiya su kawo cikakken bayanai a dangance da yadda suke gudanar da ayyukansu a wannan shekara. Sannan kuma za a taɓo maganar yanayin damana da kuma shigowar kaka da abincin dabbobi. Haka zalika zaman taron zai ba da dama domin buɗe muhawara da tattaunawa akan abubuwan da suka shafi rayuwar wannan al'umma ta Maradi. Yayin da yake nashi muhimman ayyukan da yake son yi domin tafiyar da rayuwar al'umma, ya kuma ja hankalin mahalarta zaman taron da su nace matuƙa domin ɗauko muhimman shawarwarin da gwamnati zai aiki da su don ci gaban al'umma da ci gaban wannan ƙasa tamu ta Maradi. Haka zalika gwamnan na jihar Maradi ya yi bayanai dalla-dalla kamar da rawar da wannan hukumar soja ke takawa domin ganin ƙasar Nijar ta kwana lafiya ta tashi lafiya, sannan da matakan nan na neman 'yancin Nijar na dindindin.
Har ila yau a jihar ta Maradi, mu sanar da ku cewa mashawarta na majalisar da'irar birnin Maradi sun gudanar da zaman taron su na kasafin kuɗin da'irar ta birnin Maradi a ranar jiya. Nana Hadiza Labo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan zaman taro na uku ne na kasafin kuɗi na shekara 2023 zuwa 2024 da zai kwashi kwanaki guda huɗu. An yi jawabai da dama bayan fatiyar ta zama wajibi ga ƙasa. Sai mai martaba mai wuƙar yanka Sultan na Katsina Ahmed Ali Zaki a cikin jawabin shi ya yi yabo da jinjina ga wannan ma'aikata ta shugaban da'irar Maraɗi bisa ayyukan da shike yi da shi da makarraban shi na ci gaban wannan da'ira ta birnin Maraɗi, tare da kira ga al'umma da su dage da biyan lanhon ƙasa da ya zan shine ƙashin bayan arzikin ayyukan da'ira, tare da kira ga mashawartan da'ira da su kula da waye kan al'umma don sake sanin cewa sun sarke nauyin da ke rataya a wuyansu. Sai jawabin shugaban da'irar Maraɗi Malam Murtala Fakashatu.
Wannan aiki da muke yana rubuce cikin Code des collectivités territoriales na ƙasar Nijar bisa article ɗin shi 212, article na 212, wanda ya ce kowane conseil, kowace collectivité ya kamata ta yi adoptan budget ɗinta na shekara mai zuwa 2024 kahin 31 ga watan Oktoba. Shi yasa ɓangaren da'ira muka yi ruwa muka yi tsaki don mu yi respectan wannan ka'ida wadda kwadakinmu ya shinhiɗa. Kuma insha Allahu ga wannan zama, banda kasahi na kuɗi, za mu tattaunawa kuma saman abubuwa da yawa masu mahimmanci, musamman lokacin da ministan urbanism ya zo ya kawo ziyara a cikin damuna tare da gwamnan jiha, mun kai su can a Zaria, wannan ravin maza da jika, sun gani da ido irin yanayi wanda al'umma wannan yanki ke rayuwa, musamman na wannan yanki wanda ake ce ravin, wanda kusan wasu gidajen su ma da suka sun riga sun rusga. Daga nan take minista ya ba mu umarnin cewa mu ɗauki mu bi hanyoyin da ya kamata mu bi don mu samu, kamar yadda masu makwabtaka da gulbi muka ɗauke su muka kai su wancan wuri na bayan hospital de reference gidan kaji. To su ma an ba da umarni a samu a lissafa su, a ɗauke su, a kai su don a samu a tsirar da rayuwarsu, saboda wuri ne mai haɗarin gaske. Shi yasa muka rubuta wannan abu don conseil ya yi délibérer san shi. Akwai kuma zance na Kuɗaɗen parcel wanda mun lura da ga sunan akwai su mai dangance da yanayi wanda ake ciki, kamar sun ɗan yi ma mutane tsada, muka ce ya kamata da'ira ita ma ta ƙara dibawa ta gani a ƙara rage wannan kuɗaɗe don a samu mutane su samu su sai wannan abubuwa don su amfani su.
Sai gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Malam Mamman Isuhu, ya yi ƙarin bayani bisa zancen takunkumin da ƙungiyar CEDEAO da kuma ta UEMOA ta ƙaƙaba ma ƙasanmu ba bisa ka'idodi ba, tare da ci gaba da gudunmuwar da ya kamata a yi domin samun wannan ƙoƙari wanda 'yan ƙasa kamata su yi na gidauniya ta gudunmuwa ga ƙasa, tare da kira ga kansiloli da su ci gaba da waye kan al'umma bisa nauyin da ya rataye a kansu, bisa sanin irin yadda ya kamata a cikin wannan zama na wannan lokaci da muke ciki. Tawagar bayan jima an kammala wannan taron ta isa a wurin da aka jibge kujerun zama na 'yan makaranta na nan Maraɗi guda 300, wanda ma'aikatar ta da'irar Maraɗi ta miƙa su ga shugaban ma'aikatar da ke kula da manyan makarantu a nan Maraɗi, Malam Hadi Muhammad, wanda lokacin da aka miƙa mishi wannan kujeru ya miƙa godiyar shi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ga kuma wannan ma'aikata ta da'irar Maraɗi, wanda ya ƙara da cewa alhaƙiƙan wa'annan kujeru mun same su ne a daidai lokacin da muke buƙatar su, na ganin irin yadda makarantu wasu ba su samu isasshun kujeru ba a nan cikin da'irar Maraɗi. Za mu raba su iya daidai gwargwadon yadda ya kamata don tafiyar da karatun ma ɗaliban namu yadda ya kamata a nan cikin wannan jiha tamu ta Maraɗi.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za ku ji mu ɗauke da waɗansu labaran na daban.